يضلل فلا هادي له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, 28 ga watan Jimadal Akhira, hijira 1445, 10 ga watan 1, lissafin miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Jafar wanda ke cikin Alaba Rago a jihar Lagos. Mun tsaya insha Allahu a ƙarshen darasinmu na makon da ya gabata, mun tsaya a ƙarshen shafi na 147. So a yau za mu tashi kenan cikin yarda Allah Maɗaukaki a farkon shafi na 148. Shafi na 148, gaɓar karatu ta 11. Har yanzu dai in ba a manta ba, muna nan a cikin falalar da malam yake ta bamu na al'azkar, wato zikirin Allah, ambaton Allah Maɗaukaki. Gaba ta 11, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba at-tasbihu kalimatun mubarakatun. Yace at-tasbihu, shi tasbihi, kalimatun mubarakatun, kalmomi ne masu cike da albarka. Rawa Muslim an Juwairiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kharaja min indiha bukratan hina salla subha wa hiya fi masjidiha, thumma raja'a ba'da an adha wa hiya jalisatun faqala: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها؟ قالت: نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات، لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Imam Muslim ya yi riwaya daga Juwairiya annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi, kharaja min indiha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wajen Juwairiya. Juwairiya ɗaya ce daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikakken sunanta Juwairiya bint al-Harith ibn Abi Dirar. Cikakken sunanta kenan Juwairiya bint al-Haris. Juwairiya bint al-Haris ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan ƴanta ta da yi daga baiwa zuwa ya, ya aure ta a shekara ta 5 bayan hijira. Juwairiya tana daga cikin zuri'ar Banil Mustalik wanda aka ciyo ta a matsayin ganimar yaƙi. An samo ta ne a matsayin baiwa, ganima da aka samu a wajen yaƙi. A lokacin da aka zo da ita, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a rarraba ma duk jarumai, ta fada cikin kasan Sabit bin Qais, cikin kasan Sabit bin Qais ta fada. To Sabit bin Qais ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ita Juwairiya bint al-Haris sai ta nemi cewa tana neman alfarmar ya batta ta ‘yanci kanta da kanta, wato ya gaya mata nawa za ta biya shi, ta biya shi don ta zama ‘ya. Suka gama wannan da ita da shi ubangidan nata Sabit bin Qais, sai ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai masa ƙoƙon neman taimako, cewa ta riga ta yi yarjejeniya da wanda take hannunsa cewa Ya ba ta dama ta fanshi kanta da kanta, kuma ya yadda ga jinga ga yadda suka yi. Ta zo wajen manzan Allah ne don ya taimaka mata, ta ce, na zo wajenka ne ina neman taimako. Ya ce, ba kya so in nuna miki abin da ya fi wannan alkhairi ba? Ta ce, ina so in ji ya manzan Allah, me shi? Ya ce, in kin yarda bayan ‘yantuwarki in aure ki a matsayin matata. Ta ce, na yarda, na amince. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fanshe ta, ya ‘yanta ta, kuma ya aure ta. Auren Juwairiya bintul Harith ya zama wani alkhairi ga duk waɗanda aka kamo a wajen yaƙin Banil Mustaliq. Bayan an ɗaura auren Juwairiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya fantsama cikin sahabbai cewa ai ɗaya daga cikin waɗanda muka kamo ɗin nan, Juwairiya bintul Haris, ta zama ƙarƙashin manzan Allah a matsayin mata, manzan Allah ya aure ta. Da haka duk waɗanda suke da bayi daga cikin Banil Mustaliq sai suka ce, to ai ba mu da zarafin da za mu ci gaba da riƙe sirikan manzan Allah a matsayin bayi, don haka duk sai suka ‘yanta su gaba ɗaya. Juwairiya bintul Haris ta rayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru 6. Tsawon shekaru 6 suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A lokacin da manzan Allah ya aure ta tana ai shekara 19, suka yi shekara 6, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Allah ya yi mata tsawon rayuwa sai ta kai shekara ta 56 bayan hijira, sannan Allah maɗauki ya karɓi rayuwarta. To ita wannan Juwairiya, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ta ce lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha, ya fito daga sassanta, ɓangaren gidanta, bukratan, da sassafe, hina sallar subha, bayan sallar asubahi, wa hiya fi masjidiha, tana wurin da ta saba yin sallah. Masjidiha a nan yana nufin mace ta keɓance wani waje a cikin gidanta, a cikin ɗakinta, a cikin falanta don yin ibada kawai, nan ne masallacinta, nan ne wajen ibadarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya batta bayan sallar asubahi tana zaune a wajen. Thumma raja'a ba'da an adha, sannan manzon Allah ya dawo gida bayan hantsi, rana ta ɗaga, hantsi ya bayyana. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, wa hiya jalisatun, har a lokacin tana zaune tun daga asuba, bayan sallar asuba tana zaune a wajen har rana ta fito, har hantsi, lokacin hantsi yayi, manzon Allah ya dawo gida tana daidai tana zaune a wajen. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ma zilti ala alhali allati faraktuki alaiha, a baki gushe ba kina kan halin da na baki tunda na tafi na baki kina ta istighfari da tasbihi har na dawo kina kan wannan halin, tunda kika yi sallar asubahi inda kike zaune har yanzu rana ta fito hantsi ya take kina nan? Qalat na'am, sai ta ce eh na'am, ina nan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, bayan rabuwata da ke da na baki da safe kina da sassafe ko da bayan sallar asuba kina zaune a wajen nan, na fita sai yanzu da hantsi ta yi na dawo. Bayan fitata, tsakanin fitata da dawowata na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayan rabuwata da ke. Salasa marratin, na faɗe su kuma na maimaita su so uku. Law wuzinat bima qulti, inda za a auna su da abin da kika yi ta faɗi tun daga bayan sallar asuba har zuwa takewar hantsi, da ni kalmomi guda huɗu da na maimaita su sau uku, da za a auna su a ma'auni. Law wuzinat bima qulti munzul yawm, tun wayewar gari abin da kike faɗi har yanzu da na dawo, da za a auna su da kalmomi huɗu da na maimaita faɗin su sau uku. Lawazanatuhunna, da kalmomin da na faɗi guda huɗu na maimaita su uku sai sun rinjayi duk abin da kika faɗi Tun daga wayewar gari har zuwa yanzu hantsi. Duk tasbihin da kika yi, waɗannan kalmomin guda huɗu na faɗi na maimaita, da sun rinjayi nauyinsu, yawansu, aukinsu, ladansu, falalarsu, da ta rinjayi duk abin da kika faɗi tun daga wayewar gari har zuwa yanzu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, me ka faɗi? Subhanallah. Manzon Allah ya ce ga abin da ya faɗi, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, tare da godiyarsa su tabbata gare shi, tsarki da godiyar Allah su tabbata gare shi, subhanallahi wa bihamdihi. Shi ya faɗi waɗannan kalmomin ya faɗi, sai ya ƙara da cewa adada khalqihi, gwargwadon yawan halittun Allah Maɗaukaki, yawan halittun Allah Maɗaukaki. Wannan subhanallahi walhamdulillahi na faɗe su gwargwadon yawan halittun Allah Maɗaukaki. Wa ya san iyakar halittun Allah Maɗaukaki? Babu. Tun da aka halicci duniya har waɗanda za su zo bayan abin, gwargwadon halittun Allah Maɗaukaki. Mutane da aljanu, dabbobi da tsirrai, tsuntsaye da duk halittun Allah Maɗaukaki, na tudu da na ruwa, waɗanda ake gani da waɗanda ba a iya gani, waɗanda ido ke iya gani da waɗanda ido bai iya gani, waɗanda suke sarari da waɗanda suke ɓoye, waɗanda suke biye da lokuta da waɗanda kowaɗanne lokuta ana iya samun su, duk halittun Allah Maɗaukaki. Wa rida nafsihi, gwargwadon yardar kansa. Me ake nufi da yardar kansa anan? Wato yawan yardar da Allah Maɗaukaki ya yi da halittunsa, ko yawan yardar da Allah Maɗaukaki yake yi ga halittunsa, ga waɗanda suka bi shi suka zama masu ɗa'a da biyayya gare shi. Wa zinata arshihi, gwargwadon nauyin al'arshinsa. Zinata arshihi anan yana nufin bi miqdari waznihi, gwargwadon nauyin al'arshin Allah Maɗaukaki. Wa midada kalmatihi, gwargwadon tawadar rubutun kalmominsa. Wa ya san iyakarsu? Kaga na farko, babu wanda ya san yawan halittun Allah Maɗaukaki. Babu. Ko ƙididdigar mutane aka baka da shi, baka iyawa. Shi yasa masu census, in an tashi bayan abin da aka yi ana ƙiyastawa ne. Sai a ƙiyasta muna sa ran daga nan zuwa shekaru kaza za a zama yawa kaza, za a zama yawa kaza, za a zama yawa kaza misali. Amma babu iya wato a bididdiki a lokacin da ake ƙirga, a lokacin ake haihuwar wani, a lokacin wani yake mutuwa. Ana iya gama ƙirga wane yanzu suna fita daga gidan da suka ƙirga shi ya mutu. Ana iya fita yanzu bayan an ƙirga mutanen gidan wata ta haihu ‘yan uku. To babu wanda ya isa ya san adadin halittun Allah Maɗaukaki, da mutanen, da aljanun, da dabbobi, da waɗanda ake iya gani da waɗanda ba a iya gani, tsuntsaye da tsirrai da tsutsotsi da ƙwari, da kifaye da nau'o'insu duk da ke cikin ruwa, da nau'o'in halittun da ke cikin ruwa. Sai ce, na yi wannan tasbihin gwargwadon yawansu. Kaga babu wanda ya san gwargwadon yawan halittun Allah sai shi. To yawansu da Allah ya sani, na yi tasbihi na gwargwadon yawansu. Adada khalqihi. Wa rida nafsihi, gwargwadon yardarsa ga bayinsa. Wannan ma wani sani ne ghaibiyat wanda yake wajen Allah Maɗaukaki. Wa zinata arshi, gwargwadon nauyin al'arshin Allah Maɗaukaki. Wa ya san gwargwadon nauyinsa? Ko masallacin nan aka ce a sashi a sikeli, ba ƙaramin nauyi za a samu ba. Balle duniya, balle al'arshin Allah Maɗaukaki. To da wanne ma sikeli za a auna? Kaga babu sikeli, don haka babu ma magana. Wato meye wato ma'anar faɗin waɗannan kalmomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Meye ma'anarsu? Ma'anarsu shine wato al-mubalagha, kaiwa matuƙa, fil kasra, wajen yawa, wajen yawan tasbihin ya zama kamar halittar Allah gaba ɗaya, wajen Wato amintuwar tasbihin da karɓawarsu zuwa ga Allah maɗauki kamar yardarsa da yake yi ga bayinsa gaba ɗaya, tun daga annabawa, manzanni, mutanen ƙwarai da kaza kaza, duk yardar da Allah maɗauki yake gwargwadon su yarda, ya yarda da wannan tasbihan. Sannan nauyin al'arshin Allah gwargwadonsa. Kaga wato abu ne wanda in Bahaushe ya kai ƙuran matuƙa sai a ce malala gashin tinkiya. Wato lissafin da ya gagari abin nan. Ba iyaka ke. Waye ya san iyakar Allah Maɗaukaki? Sai na ƙarshe sai ce wa midada kalimati, da yawan tawadar da za ta iya rubuta kalmominsa. Wa ya san yawan tawadar da za ta rubuta kalmomin Allah Maɗaukaki? Yasa a cikin Suratul Kahfi Allah Maɗaukaki yake cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Yawan kalmomin Allah shi kaɗai ya sani. Allah ya ce ka ce law kana al-bahru midadan, inda teku za ta zama tawada da za a riƙa ɗosana ana rubutu da su da ruwanta, ta zama tawadar da za a yi ta ɗosana ana rubuta kalmomin Allah, a yi ta rubuta kalmomin Allah, a yi ta rubuta kalmomin Allah da ruwan tawada ana ɗosana ana rubutawa. Lanafidat lanafida al-bahr, da teku ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kamin kalmomin Allah su ƙare. Ruwan teku da ya ƙare, a gama ɗosanar shi, a gama rubu duk, a ƙara ruwan teku ƙarƙaf, ba a samun ko ɗigo, amma kalmomin Allah ba su ƙare ba. Sai Allah ya ce walau ji'ina bi mislihi madada, ko da za mu zo da kwatankwacin teku riɓi bayan riɓi, ninki bayan ninki, mu ƙaro wani ya kafe, a ƙaro wani ya kafe, a ƙaro wani ya kafe. To wa ya san yawan kalmomin Allah kenan? Babu wani calculator da zai iya buga lissafi sai Allah maɗaukaki. Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ummuna Juwairiya, yake cewa na faɗi bayan rabuwata da ke, na faɗi wasu kalmomi, ladansu da yawansu da ƙimarsu da falalarsu, da za a auna da abin da kika faɗi tun daga safiya zuwa yanzu hantsi, tun bayan sallar asubahi zuwa yanzu fitowar rana, ta ɗaukakar rana lokacin hantsi, da sai kalmomin da na faɗi guda huɗu na maimaita su sau uku, da sai sun rinjayi kalmomin da kika faɗi, duk tasbihan da kika faɗi. Wannan me yake nuna? Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani darasi ne na musamman, ya ba mu wata formula, ga shortcut inda zaka samu tarin lada da falalar Allah mai yawa. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ka faɗe su, ka maimaita, ka maimaita, sai su fi ladan wanda tun daga sallar asubahi yake istighfari, tasbihi har fitowar rana. Kai kuma cikin ɗan mintuna nawa ka faɗi? Cikin 'yan sakwanni ma sai ka faɗi. Fadlu tasbih bil asabi, falalar yin tasbihi da yatsu. Rawa Tirmidhi wa hasanahu al-Albani an Ummi Humayda binti Yasir an jaddatiha Yusaira. An karɓo daga wato hadisi ne na Imam Tirmidhi, wanda Imam Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' hadisi na 487, daga Ummi Humaida. Ummi Humaida haka yake, Ummi Humaida binti Yasir, an jaddatiha, ta karɓo wannan hadisin daga kakarta Yusaira. Kakar ita ce Yusaira, wanda wannan Ummi Humaida an sami ‘yar karabkiya wajen sanin haƙiƙanin wace ce ita, kamar yadda ya zo a cikin littafin Asadul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba Yace Yusairatu Ummu Yasir al-Ansariya, haka ake kiranta, Yusaira binti Yasir al-Ansariya. A wani wajen sun ce Yusaira Ummu Yasir al-Ansariya, wani wajen suka ce Yusaira binti Yasir al-Ansariya. Ita ake ma alkunya da Ummu Humaida. Wa kanat min al-muhajirat, ta kasance daga cikin matan da suka yi hijira, tana daga cikin muhajirai mata. Qalat, tace qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce mana, alaikunna bitasbih, ina mai horaku da yin tasbihi. Mu diba kan topic din, kan mawdu'i din, fadlu tasbihi bil asabi, falalayin tasbihi da yatsu, falalayin tasbihi da yatsu. Sai manzan Allah ya ce alaikunna bitasbih, ina umarta ku da horanku da yin tasbihi, wat tahlil, da yin tahlil, tasbihi faɗin subhanallah, tahlil faɗin la ilaha illallah, wa taqdis, da tsarkake Allah maɗaukaki. Wa'taqidna bil anamil, wa'taqidna bil anamil, kuma in kun tashi lissafta tasbihin ku ƙirga shi da gaɓoɓin yatsun hannu, bil anamil, ku ƙirga da gaɓoɓin yatsun hannu. Fa innahunna mas'ulatun, domin gaɓoɓin hannunku, yatsun hannunku, gaɓoɓin za a tambaye su. Fa innahunna mas'ulatun, za a tambaye su. Waye zai tambaye kenan? Allah madauki zai tambayi gaɓoɓin yatsun hannu. Mustantaqatun, za a ba su damar yin magana. Bayan an tambaye su, sai kuma Allah madauki ya ba su damar yin magana. Wala takfulna, ya ce kada ku gafala, kada ku rafkana, fatansaina rahma, balle ma ku manta da rahama. Me yake nufi da ku manta da rahama nan? Ai kada ku gafala, balle ma ku manta da rahamar da za ku samu ta sanadiyyar yin tasbihi da yatsun hannu. Da wannan sai ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin yin tasbihi da yatsun hannu, ya zama wannan shine sunna, yin tasbihi da yatsun hannu. Kuma wannan yana nuna cewa wato karantarwa, yadda ake karantar da 'ya'ya maza haka ake karantar da 'ya'ya mata. Ba tasbihi ne da falalarsa da rahamar da bawa zai samu ta sanadiyarsa, amma manzan Allah sai da ya karantar da mata shi. Bayan Alƙur'ani, bayan hadisansa, bayan yadda za a yi sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli, da ya hada da mazan da matan gaba ɗaya. Matan kansu sai da manzan Allah ya karantar da su hatta tasbihi, yadda za su yi tasbihi, da yadda za su samu falalar yin tasbihi din. To saboda haka ilimin addini na bai ɗaya ne, namiji da mace, ba a ware maza an ƙyale mata ba. Fadlu azkari sabahi wal masa, falalar yin tasbihi ko ambatan Allah as-sabah wal masa, safe da yamma. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda kuka yi imani, uzkurullaha, ku zama masu ambatan Allah, zikran kathira, ambato mai tarin yawa, wa sabbihuhu, ku zama masu yi masa tasbihi, bukratan wa asila, safiya da maraice. Wannan umarni ne daga Allah maɗaukaki ga bayinsa masu imani da su riƙe ambatan Allah safiya da maraice, su riƙe tasbihi safiya da maraice. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda za a yi azkar din sabaha masa, safe da yamma. Kana so ka sanya abin yake, diba rayuwar manzon Allah, diba karantarwar manzon Allah, ka diba al-azkar na Imam Nawawi, ka diba wannan littafin Hisnul Muslim, ga suna a kurkusa, sai ka ga yadda manzon Allah yake yi nashi tasbihin sabaha masa, yadda yake nashi azkar din sabaha masa. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Wasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi tare da hadawa da miƙa godiya ga Ubangijinka, Bil ashiyyi wal ibkar, yammaci da safiya. Waccan ayar da muka karanta a farko, ko ayoyi guda biyu da muka karanta, aya ce ta 41 zuwa 42 a cikin Suratul Ahzab. Aya ta biyu da muka karanta aya ce ta 55 a cikin Suratul Ghafir. Sai aya ta uku, qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurub wa qabla al-ghurub. Wasabbih bihamdi rabbik, kayi tasbihi tare da haɗawa da miƙa godiya ga Ubangijinka, qabla tulu'i shams, kafin fitowar rana, wato kafin fitowar rana, bayan sallar asubahi da abin da ya taso, kafin fitowar rana, yi ƙoƙari ka shigar da wannan saƙon. Wa qabla al-ghurub, da kafin faduwar rana, yi ƙoƙari kaga ka shigar da wannan saƙon. Gaba ta farko, amalun, ga wani aiki, tafdulu bihi ghairak, wanda in ka riƙe shi zaka fi waninka. Ga wani aiki da in ka riƙe shi ka dimanta a kansa, to zaka zacce waninka. Fa fi sahihain an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra lam ya'ti ahadun yawma al-qiyamati bi afdala mimma ja'a bihi illa ahadun qala mithla ma qala aw zada alayhi. Imam al-Bukhari da Muslim sai riwaito wannan hadisin daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man qala hina yusbihu wa hina yumsi, duk wanda a lokacin da yake wayar gari ya faɗi waɗannan tasbihin, ko lokacin da yake yammata, yamma ke shigo masa, ya faɗi wannan. Me ya tasbihin? Subhanallahi wa bihamdihi. Ka faɗi waɗannan kalmomin, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, so 100. Tsarki ya tabbata ga Allah da godiyarsa, godiya da tsarki sun tabbata ga Allah maɗauki. Kai ta maimaita waɗannan kalmomin so 100, da safe ka yi, da yamma ka yi. Sai manzon Allah ya ce: lam ya'ti ahadun yawmal qiyamati bi afdala mimma ja'a bihi. Babu wani mahalicci, babu wani makhluki, babu wani mutum, babu wani bawa, babu wani ɗan adam, babu wani abin halitta, mutum ko aljani, da zai zo da wani ladan da ya fi naka da ka je da shi, muddin ka yi riko da faɗin wannan subhanallahi wa bihamdihi da safe, subhanallahi wa bihamdihi ka maimaita da yamma, kowanne da safe da yamma kai so 100, ko subhanallahi wa bihamdihi a wannan wunin kai guda 100, safe 50, yamma 50. Dan ya ce hina yusbihu wa hina yumsi. Lokacin da ka tashi da safe, yi ƙoƙari daga bayan sallar asubahi kafin fitowar rana ka yi tasbihin 100, da yamma ka yi 100. Minti nawa zai iya ɗaukan ka? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Kada kai hanzari dan kaka ɓata kalmomin. Minti 10. A cikin tsanaki, dan in ka ce zaka abin nan, sai ya zama ka harɗa kalmomin, sai ya zama maimakon ba wato ingancin su ake so yadda zaka faɗe su. Kada ka hautsina kalmomin, kada ka harɗa kalmomin, kada ka rikita kalmomin. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ka faɗe su bayan sallar asubahi, haka kuma da yamma. Babu wanda in ka riƙi wannan kana faɗi, in ka mutu ka je lahira, manzon Allah ya ce babu wanda zai zo ranar tashin alkiyama bi afdala mimma ja'a bihi, fiye da abin da wannan bawa ya zo da shi. Me yake nufi? Na sakamako, na lada, na alkhairai, na falaloli. Illa ahadun qala misla ma qala, sai dai wanda ya faɗi irin abin da ka faɗi. In ba wanda ya faɗi irin abin da ya faɗi ba, babu wanda zai samu wannan matsayin. Aw zada alaihi, ko ya ƙara a kansa.
Ashe kana iya yi yafi 100 ɗin kenan. An fahimta? Kana iya yi yafi 100. Au zada alaihi, ko wanda ya ƙara akan haka. Maimakon ka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma, wani lokacin kana da lokaci sai ka yi 150 da safe ko 200 da safe, da yamma ka yi 100 ko ka yi, ya zama dai a lissafin ka ɗara na yin 100 100 ɗin. Ba wanda zai fi mai 100 100 ɗin sai wanda ya ɗora akan haka. Ayatun, wasu ayoyi ne ga su, takfika min kulli shay'in, za su zama sun wadatar da kai daga komai, sun zama kariya gare ka daga dukkan wata damuwa, dukkan wani sharri, dukkan wani abu mai cutarwa. Allah zai kare ka ta sanadiyar faɗin waɗannan ayoyin. Rawa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun ana Abdullah bin Khubayb qala kharajna fi lailatin matiratin wa dhulmatin shadidatin نطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي لنا. قال فأدركته فقال قل فلم أقل، قل فلم أقل شيئا، ثم قال قل فلم أقل شيئا، قال قل، فقلت ما أقول؟ قال قل هو الله أحد. قال قل قل هو الله أحد والمعوذتين حين تمسي وتصبح ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. إمام الترمذي يا رواية يا حسن رواية ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce daga Abdullahi bin Khubayb, Abdullahi bin Khubayb al-Juhani kenan, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce kharajna fi lailatin matira, mun fita a wani dare da aka yi ruwa, wani dare da aka yi ruwan sama. Wa zulmatin, ga duhu, wa zulmatin shadidatin, ga duhu mai tsanani. Natlubu Rasulallah, mun fita neman ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, yusalli lana, dan yayi mana limanci. Qala sai ya ce fa adraktuhu, sai na fara riskarsa, wato ni na ga inda manzon Allah yake, ni na gan shi. Fa qala sai manzon Allah ya ce qul, faɗi. Falam aqul shay'an, ban ce komai ba, dan ban san me zan faɗi ba. Ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai muke ta nema abin nan, kai mana limanci. Sai manzon Allah ya ce masa qul. Abdullahi bin Khubayb ya ce manzon Allah ya ce mun qul, faɗi. Falam aqul shay'an, sai ban ce komai ba, man zan ce, ban san me zan ce ba. Thumma qala, sannan ya ce qul, faɗi. Falam aqul shay'an, nan ma ban ce komai ba. Qala ya ce qul, faɗi. Fa qultu, a nan sai na ce ma aqulu, me zan ce? Ma aqulu, me zan ce? Kamar yadda mala'ika Jibril ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam awwalul wahala, farkon saukar da wahayi, iqra, ce ma ana biqari, iqra, karanta. Me zan karanta? Ban san abin da zan karanta ba, ban san me kake so in karanta ba. Sai manzon Allah ya riƙa bashi amsa da ma ana biqari, ni ba makaranci ba ne. Iqra, ni ba makaranci ba ne. Karanta, ni ba makaranci ba ne. Abdullahi bin Khubayb ya ce manzo Allah yana ce min qul, ina cewa falam aqul shay'an, ban ce komai ba. Ya ƙara qul, ban ce komai, ban san me zan ce ba. Sai a karo na uku sai na ce fa qultu, na ce ma aqulu, me zan ce? Qala, sai manzo Allah ya ce qul qul huwallahu ahad, ka ce Allah ɗaya yake. Qul huwallahu ahad. Wato ya umarci manzo Allah ya umarci Abdullahi bin Khubayb da ya karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, wal mu'awwidhataini, da al mu'awwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Karanta, karanta su hina tumsi, lokacin da yamma ta maka karanta su, wa tusbihu, lokacin da gari ya waye maka karanta su. Ya za ka karanta su? Yace salasa marratin, so uku. Ikhlas, falaq, nasi, ikhlas, falaq, nas, ikhlas, falaq, nas, so uku.
Ka karanta ka maimaita, ka karanta ka maimaita har sau uku da safe, haka lokacin da dare ya shigo. In ka karanta su, takfika min kulli shay, za su zama kariya gare ka daga dukkan komai. Wato za su zama kariya gare ka daga dukkan komai, dukkan wani abin da zai zama mai cutarwa, mai barazana a rayuwa, dukkan wani mugun nufi, dukkan wani hari da zai tunkaro ka, dukkan waɗanda za su kwana da su wuni suna neman cutar da kai, suna fatan cutarwa gare ka. In kana karanta wannan, Allah maɗauki zai kare ka, za ka samu kariya. Minti nawa za ka ɗauka wajen karanta su? In ka karanta da safe, tsawon wunin nan gaba ɗaya Allah maɗauki ka ba shi amanar kariya gare ka, kuma zai kare ka. Daga bakin wa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka faɗi a lokacin da yamma ta yi, kana faɗi dare na shigowa, kana karanta su, wannan daren gaba ɗaya Allah zai baka kariya. Me kake da shi da yafi wannan? Manzan Allah ya faɗi daga bakinsa, kuma ayoyin Alƙur'ani ne, kuma ya koyar da sahabinsa don ya koyar da duniya. Wato ashe yanzu nan mun sami wani rigakafi kenan daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bai kamata a yi sake ba kenan. Uku, Falaq, Ikhlas, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kayi so ɗaya kenan, sai ka ƙara maimaitawa, kayi so biyu, ka ƙara maimaita, kayi so uku. Salasa marratin, so uku. Domin ce masa yayi, in kuka diba hadisin za ku ga ce masa yayi qul huwallahu ahadun wal mu'awwidhataini. Qul huwallahu ahadun wal mu'awwidhataini. Ka ce qul huwallahu ahad da qul guda biyu, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, ka faɗi. An karantar da shi yadda zai faɗi na farko kenan, sai ya ce salasa marratin, so uku. Salasa marratin, so uku. Ka faɗi, ka maimaito, ka maimaito so uku. Da safe shikenan an gama. Da yamma bayan faɗuwar rana ka faɗi, ka maimaita, ka maimaita, shikenan an gama. So ina ganin insha Allah sai mu tsaya a nan. Darasi na gaba in mun ɗauka za mu ɗan ƙara lokaci akan yadda muka saba tsayawa insha Allah. Sai mu bari sai in Allah ya kai rayuwar mu mako mai zuwa, sai mu tashi a gaba ta uku. In ya so sai a yi shaida gudun mantuwa, in Allah ya kai rayuwar mu sai mu tashi a gaba ta uku, shafi na 150 daidai insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.